Kowa da kowa ya zo akan yau Qur'ani ta gama cika cif.
Qur'ani.
Eh.
Eh mana.
Ya faɗa musu.
Eh, ya faɗa musu.
To mu kaga abu da muna amfani da shi.
A to an muna maganar rubutu ne, ba mu cewa Qur'ani daga manzon Allah bai cika ba.
Yawa, to
To A to dakata dakata, a ba ku gane ba.
Bayani mu kenan.
Wannan Qur'anin da ke rubuce a hannunmu a matsayin shine Qur'ani, in dai shine ba iyakacin Qur'ani ba kenan.
Eh, to kamar ya?
A'a, akwai ba gashi an faɗa wanda ba su abubuwan da ba shi a ciki ba. Qur'ani ya zo ba littafi a ciki a rubuce na gafa kafa. A'a, ana karantawa ma manzon Allah ne, shi kuma yana karantawa mutane ba ana rubuta.
Yawa.
Yawa, to asalin abin da manzon Allah ya zo da shi gaba ɗaya ba shine a rubutan nan ba. Akwai wanda ba a rubuta ba, eh, akwai wanda ba su.
Yanzu shin shi asalin Qur'an da ba wa'annan din shi bai cika ba kenan?
Ba shi wannan ai zamanin manzon Allah ba hada Qur'anin ba.
Ana magana yanzu da an hada.
A yanzu a hadan bai haɗu ba.
Ya haɗuwa. Yanzu ba hali a ce mishi haɗe.
Misali, to bari ka ji misali ko da an gama hada Qur'anin, akwai wata aya a cikin suratul Izz, akwai wata aya wanda wani ya ji labari, wani sahabi ya ji labari daga nesa, sai ya zo ya ce a'a, balagani habrun annakum kama atumul Qur'an, na samu labari cewa kun tara Qur'ani. Sai suka ce eh bala. Sai ya ce to wali malam tursilu ala, me yasa ba ku aika mana ba? To shikenan, sai ya ce a duba akwai aya kaza a ciki. Aka duba gaba ɗayan Qur'anin ba aya. Sai ya ce to shi ya rantse da wanda yake busa numfashinsa, yana gaban manzon Allah ne wannan ayan ta sauka. Shikenan ko yayi baka baka Sai da aka buɗe Qur'anin, bayan kuma da an riga an kulle, an ce ba za a ƙara sa wani magana ba, yasa aka buɗe aka sa ayan, kuma masu tafsiri duka sun rubuta gashi.
kan wannan.
In an zo kan ayan ana tafsiri sai sun faɗa wannan magana, ce wannan ayan dalilin zuwan ta ga kaza kaza. To akwai waɗanda kuma su gaba ɗaya ma ba su ma ji labari ba.
Kuma suna da ayoyi.
Kuma suna da ayoyi tare da su. Ko kuma akwai wanda haɗin an manta ba saka shi ba.
To.
Ka fahimci wannan? To a buɗe a saka mana, tunda ga Umar ya yi rantsuwa kan mimbari ya ce ayan jifa tana na zamanin manzon Allah, manzon Allah yana ya karanta ta cikin matsayin Qur'ani ne. To ya kuma wannan littafin da ke rubuce ba shi a ciki, kuma an ce Qur'ani, sai za ka ce Qur'ani ya cika?
To amma fa a gaban suna yi malam ko ba gaban suna?
Wanne?
A littafin da an haɗa ta a lokacin shi manzo Allah ya ce.
A ba gaban manzon Allah ne ba, su ne ma suka haɗa yi.
A bayan shi kenan.
Eh, a bayan shi.
Wato Qur'ani dai bai haɗu a gaban manzo Allah ba sai a bayan.
A to ai ba haɗa ba, ka gane abin da ka ji ko?
Yawa.
Qur'ani yana da, ka ji ko? Izibi 10 na wurin wannan.
Madalla, yawa.
Mana izibi 5 na wurin wannan. Tumuni 1 na wurin wannan. Ka gane ba haka ne zamanin manzon Allah.
Eh, yana wurin wancan, yana wurin wancan.
Yawa, to bayan mutuwan bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kowa ya tafi. Domin dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya already ya riga ya postin mutane, an riga yin daula, an ci daula. An sassaba garuruwa.
Kowa da gudunmawa.
Yawa, kowa an ce za a ce kai je ka kai gwamna a wuri kaza.
Yau.
Kai ka je kai gwamna a wuri kaza. To da zai yi hajjin ban kwana ya ce kowa da kowa ya zo. Da kowa ya zo, da ya zo kuma da wasu ma da sun zo hajjin, da gama hajjin shi bai wuce kwana 60 ba yawan fati yayi. Shi sallallahu alaihi wasallam. Ka fahimci wannan? To kaga ashe wasu ma suna nan ba su koma ba. To da an gama wafatin shi, an gama jana'izar shi, kowa ya tafi abin shi sassan shi. To bayan shi ne, bayan abokan na sayyidina Abubakar na kan halifanci, sai aka ce kai Umar din ne ma, sayyidina Umar ne ya zo ya sami sayyidina Abubakar ce ya halifa, kai umarni da a tara Qur'ani a wuri ɗaya. Sai ya ce hashan alayya an af'alu shay'an la yaf'alu rasulullah. Ya ce ba zan iya abin da manzo bai ba. Sai ya ce fihi khairun, amma kuma fihi khairun, akwai alkhairi a ciki. Shikenan ba su yarda ba. Gari ya waye, da ya tafi yana cewa Allahumma ishraha qalbu Abi Bakr kama sharata sadri. Ya ubangiji, ka ganar da Abubakar kamar yadda ka ganar da ni. Ka gane? Kafin safe sai kuma shi sai na Abubakar ya ko a ruya ne ya gano cewa yin hakan yafi alheri, shine an zo an hada. To Umar din ne kuma da kansa ya hau kan mimbari a lokacin halifancinsa yana cewa da akwai aya kaza a cikin Qur'ani, amma wannan Qur'anin fa ba ta ciki. Saboda haka ba dan ina jin tsoro kar a ce na ƙara wani abu ba, to da na buɗe Qur'ani na saka. Amma ku shaida manzon Allah ya yi jifa, mun yi jifa a bayansa, wannan ayan tana nan a cikin Qur'ani, kuma yanzu ba ta cikin Qur'ani nan, ka ce ta cika? Ko aya ɗaya ne fa idan ba shi ba za ce ta cika ba. To ballantana sura guda ma, sura guda akwai inda ya rubuta sura guda ma ba shi a cikin Qur'ani. Akwai wata sura wanda wani a wannan babin, a wannan maganar wannan kitabun tafsir ɗin nan, wani shi ma ya kawo, akwai wani wanda shi ya kawo, shi kuma yana cewa akwai wani sura wanda suna karanta Zamanin manzan Allah tare da manzan Allah, amma yanzu shi ko aya bai ji ba daga cikin sura, kuma katon sura ne.
Mala, akwai abin tambaya.
Yawa.
Shi Qur'ani din iya mazaunin shi nawa ne?
Ya mazauni?
Eh, ma'ana ba ana ce 60 ne ba?
Eh.
Izu 60 abin shi ba?
Eh.
To bayan shi 60 da annabi ba ya san da shi bai yi umarni akan ta ba aka yi amfani da hakan ba?
Maganar izubi 60 ko ba izubi 60 ba shine ba wai shine damuwan ba.
Eh. Na.
Da gaske ne akwai abin da ba shi a ciki.
Eh.
To bari ka ji.
Yawa.
Akwai wurin da ma yana faɗa cewa harafin Qur'ani ya kasance 1000 ne sau 1000 da kuma 50, wato harafi miliyan 1 kenan da 100,000 da 50,000.
Eh.
Ka fahimta? To amma yanzu Qur'anin da na hannunmu nan harafi 325,000, ko ɗaya bisa uku na harafin wanda ake neman bai samu ba. Sauran ba sa nan.
Kuma na ce bai cika ba.
Ya da ya ce ya cika? Sai ka san bai cika bai.
To yanzu
Kai kanka wai bai cika ba, ba ɓoye ne bai.
Gaba ka.
Bai cika ba, ba ɓoye ba ne jama'a, dan Allah.
To ba magana Ba magana mutu.
ba mutu ne ake son ai ba. Bai cika ba a ɓoye yake. Ga hadisai an kawo cewa ga wanda ya faɗa bai cika ba, wani ya faɗa bai cika ba, wani ya faɗa ga sha.
To da da hadisi da Qur'ani wanne ne a gaba?
To ai Qur'ani hadisin da ke ba da labarin Qur'anin ai. A'a.
To wani
Hadisin da ke ba da labarin Qur'ani.
Hadisi shi wannan shi Qur'ani shi direct ne.
Eh.
Allah zuwa manzon Allah.
To yanzu magana ka ji ko ana magana akan me?
Ko ba gaskiya ba?
Akan hukunci ne? Ba kan hukunci ba ne, balantana ka ce wai Qur'ani ko hadisi. A'a. Mu muna maganan Qur'ani ya cika ko bai cika ba. To waye za mu tambaye shi?
Fahimta ba ko
Za mu tambaye wanda sun zauna da manzon Allah.
Hayaniya ne ko
Ko ba haka ba? To wanda sun zauna da manzon Allah kenan ga suna maganganu. Dukkan su wannan maganganu duk maganar sahabbai ne.
To amma
Amma kuma an tabbatar musu cewa an ya
A ce ya cika. A ina?
Ko ba tabbatar musu da cewa ya cika.
A to ya cika mana, amma wannan rubutun bai cika bai.
A rubutu.
A rubutu ne bai cika bai.
A rubutu ne bai cika ba.
Eh mana.
Wannan 60 din da kuke magana.
A rubutu bai cika ba.
Bai ne da za a ce a tashi a tsakanin wancan kenan.
Wanne?
Shi wannan rubutu.
Wanne?
Gashi kai ba ne da bakin ka ba.
Cewa mene?
Akwai aya ɗaya wanda tun da ma ana hada da Qur'ani din.
Eh.
Ko ba ka ba?
Eh.
Akwai wani sahabi ne ya zo da shi an an ware a ciki ne.
Eh. Eh.
An sa wannan ɗaya.
Eh.
Sai kuma ga wannan ya sake zo ga ba kuma ina za sa shi.
Eh. Eh.
To mu muna
Ba a sa shi ba ne, ba wai inda za a sa shi ba.
Ba a sa shi ba.
Ba a sa shi ba. Eh.
To me ya sa ba a sa shi a cikin lokacin?
Oho, to kaga tambayar da ni ban da amsa ta kenan. Ban sani ba.
Ba san wannan ba.
A ya zan yi sa amsar ta?
To ai ku ne kuma.
Ba ni a wurin. Wannan magana ba magana hukunci ba ne.
A ko gaskiya.
Ba magana wai ko haramun ne ko halal ko maganar ladabi ko maganar biyayya ko maganar alwala ko maganar sallah ko da ba shi ne ba.
Ko ba gaskiya, Ko ba gaskiya a wannan lokacin da ya yi magana an sa ta. Kaga wannan ma ba ta ce a lokacin shi ma ya tsaya akan sa ta domin ta cika.
Wane?
A bayanin da kai wanda ba san ba na harbin ne.
Eh.
Bayanin da kai na harbi akwai wanda kuma wanda ya tsaya mambari ya
Eh, shi ne.
Eh. Shi sai na Umar kenan.
bayanin cewa ya ce a buɗe da ya sa.
Eh.
To kaga wannan ya kamata
A ba ya ce a buɗe sa ba ne. Abin da nake so gane, sai na Umar a lokacin halifanci shi ne yake tabbatar wa mutane cewa akwai ayan jifa a cikin Alkur'ani. Manzon Allah ya yi jifa, mun yi jifa a bayan shi. Ba mutane kar ina jin tsoro kar in dala alaikum al'amadu, idan lokaci yayi muku tsawo nan gaba, an ya kulu ma wujida fi kitabullahi ayatu rajam, a ce babu ayan jifa a cikin Alkur'ani. Saboda haka ku sani akwai. Kuma da ba don yana jin tsoron kar mutane su ce kaza da kaza ba, inda kaji na faɗa ɗin nan. Falaula hafa ya kula nasu kaza wa kaza, ba dai yana jin tsoron mutane su ce kaza wa kaza ba, lazittu fi kitabillahi ayatu rajam, da na buɗe nasa bai sa ba kuma.
Haba. To ai mala akwai wani abin na son tambaya.
Yawa.
Ko ba gaskiya ne ba? Ka san shi magana duka kan kai ne shugaba.
A
Kuma dole akwai abin da ya kulle mana kai.
kulle mara kai
Duk abin da ya kulle wa mutum kai ya faɗa.
Mu za mu yawa.
Ya tambaya.
Ko ba haka ba ne?
Eh.
Kaga wannan su wanda har wannan ba a Sayyidina Ali ne kace ko Umar wannan an buɗe an sa.
Umar ne Umar.
Eh.
Wanda an buɗe an sa din.
Ba sa ba.
A wannan kuma wani sahabi ne daban ba da
Wai
Yawa,
Umar ba.
sahabi ne wanda abu da
wani sabi daban.
Eh.
sa ne sahabi ne da.
Eh.
Okay, wannan wani sabi ne daban.
Eh.
Ko ba ka ba?
Eh.
Sun yadda an buɗe an sa.
Eh.
Sai kuma da su sam manzon Allah da ya tafi ya ba su ya san da wannan hukunce hukuncen.
Ya san da
Manzo Allah.
Eh, yawa, eh.
tsawon
A to ai duka sun fita daga bakin shi ne ai. Ina son mutane su gane cewa adadin Qur'ani gaba ɗaya ba bai samu ba.
Bakin manzon Allah. Yawa. Na. Har ta wurin manzo namu.
A'a, manzo Allah ya faɗa mana.
Okay. Eh.
A kuma yana tambaya mu bai kai ne da kaka malam zai tambaya mana.
Duk abin da an tambaye manzon kaji ko duk abin da aka aike manzon Allah da shi
Yana tambaya kuma yana kana
Yawa.
ya faɗa.
ba da ansa
Eh.
To bari ka ji yanda Qur'ani yake a wancan lokacin.
yanzu tun da ya zo kai magana.
Ku yi mana afuwa mana.
Yanda Qur'ani yake a wancan lokacin. Wannan mahaddata wanda sun haddace gaba ɗayan Qur'ani a kansu ba su kai 20 ba a zamanin manzon Allah, eh.
Eh. A lokacin da yake sallallahu alaihi.
Amma sai dai kawai kaga wannan guda yana da uzubi 5, wannan yana da haddan uzubi 10, wannan yana da haddan uzubi 50 da sauransu da sauransu. Ka fahimta? To Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati, to sai ya ga mahaddata suna karewa. Sai shi sai na Umar ya ba da shawara cewa ya kamata a tara, a kira mutane, mai wannan, mai wannan, mai wannan, mana ya kawo a hada.
Na'am.
To ka fahimta? To akwai wanda bai ji labari ba.
Okay, a su
Misali, a cikin wanda Qur'ani yana tare da su, akwai wanda bai ji labari ba, tunda ba wai kamar yanzu ba ne da aika sako yana da sauƙi.
Waya ko wani abu.
Abu ma zai iya faruwa a garin kama ba za ka sani ba.
Ana
Yawa, misali.
Ina da tambaya.
To. Yawa, domin kowa inda ya tambaya kenan, ko ba ka ba? To daga nan sai aka zo aka rubuta Qur'anin. Da aka rubuta Qur'anin, to da aka rubuta Qur'ani ko, to an iya ƙoƙari ne fa.
Yaƙi ne.
An iya ƙoƙari ne, amma ba duka ne ba.
Ya samu da dahu.
Ba duka aka rubuta ba. Eh, akwai waɗanda suka, akwai ayoyin da sun bata, akwai suran da ya bata. Turu ba labari shi. Ka fahimci wannan? Kuma wannan ba abin mamaki ne ba. Akwai wanda kuma an manta. Yawa. Kai, amma maganar lafazi fa, bari ka ji, Qur'ani fa daban daban daban, ba wai ko Qur'ani ƙwaya ɗaya na ya fa. Bayan su sun yi wannan Qur'anin, a cikin mutane akwai wanda ma ba su yarda da shi, a cikin sahabban akwai wanda ba su yarda da wannan Qur'anin ba, suka sake nasu Qur'anin. Misali, kamar akwai matayen Annabi, kaga akwai ita kanta ma Fatima tana da musafinta.
Saboda ta ne ta zauna da shi.
Wane?
A Fatima.
A, matan shi ba ta zauna da shi ba.
Shi na ce ta ne ta zauna da shi. Ta ne ta zauna da shi.
Kuma da ga akwai inda ma yana sabawa mata ta harufa. Ta harufa. Misali kamar kira'an dan Mas'ud. Ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmi jumu'ati fas'au ila zikrillah, shi famdu yake cewa. Sai ce famdu ila zikrillah.
Me ma'ana?
To ka gani ko, wannan fas'au ku yi tafiya, ku yi sa'ayi, ku yi tafiya zuwa masallaci, zuwa zikirin Allah. Shi kuma wannan famdu, famdu shi ne ku zartuwa, to ko kana zauna nan za ku iya yi. Yawa, bambanci kenan. To ana samun bambanci, mutane su gane cewa su daina ɗaukar abun gangan gangan. Magana da kaji na gaya maka nan, Qur'anin da ke hannun mu nan ba gaba ɗayan Qur'anin da aka saukarwa Annabi Muhammad ba. Wannan shine ko ina ne mutum ya faɗi wannan ya ce Muhammadu Malam ne ya faɗa.
Ba ta cika ba.
A ba ta cika mana.
Amma malam,
Ba ta cika ba.
Amma shi kai shi manzon Allah ya tabbatar ma al'umman shi cewa addini ta cika.
Eh, sallallahu alaihi Eh, addini ta cika.
Domin addini.
Addini to gaba ɗayan rayuwa. Kaga maganar da muke yin nan.
Ba cikan
Ka gane ko? Kaga maganar da muke yin nan.
Ba cikan Qur'ani ne ka cikan addinin ba.
Mene?
Ko kuma cikan addini daban, Qur'ani daban.
A'a, ba na musun cikan Qur'ani daga Allah zuwa manzan Allah, amma ina musun cikan Qur'ani daga manzan Allah zuwa wannan littafin da ke rubuce.
Na gane. Na ji wannan.
Yawa, wurin rubutu ne, wannan abu ma ya faru bayan manzan Allah ne ba.
Lokacin ne an sauko.
An rubuta Qur'ani ba bayan manzan Allah ne, inda ma hadisi yana nunawa. An rubuta, duk da cewa ko wanda suna jayayyan cewa an haɗa Qur'ani sun zamanin manzan Allah, amma mafi ingantan magana an rubuta Qur'ani bayan manzan Allah ne. To me yasa kuma kake son ka saka manzan Allah cikin magana?
Ba shi a cikin magana.
Baya ciki, duk abin da aka aike shi da shi ya isa.
Magana daga masu
Kuma su ma da suka yin sun yi ƙoƙari.
Eh, wanda
Sai dai a sani cewa ba su tara duka ba.